Sarkin Kano na 16 Muhammad Sanusi na biyu ya buƙaci matasa da su jajirce wajen karɓar ragamar shugabancin Najeriya. Gwamnatin jihar Kano ta shawarci ƙungiyoyin fararen hula da su tashi tsaye kan fafutukar kare muradan talakawan Najeriya. Gwamnatin jihar Neja ta Umar Bago ya ce babu yiwuwar mulki ya koma arewacin Najeriya a zaɓen shekarar 2027. Daga ƙasashen ƙetare kuwa za ku ji cewar gwamnatin ƙasar Nijar ta kama tsohon ministan ƙasar Ibrahim Yakubu bisa zarginsa da kashe mutane domin yin tsafi da su. Kanin labaran kenan, yanzu kuma bar mu ji ga cikakkunsu tare da ni Ali Musa Aliyu. Ƙungiyar likitoci masu neman ƙwarewa ta Najeriya a ƙarƙashin hukumar kula da birnin tarayyar Najeriya Abuja ta sanar da shiga yajin aiki na dindindin bayan ƙarewar yajin aikin gargaɗi na kwanaki 7 da suka fara tun daga ranar 8 ga watan Satumba na shekara ta 2025. Ƙungiyar ta bayyana hakan ne dai ta cikin wata sanarwa da ta sa wa hannu ko kuma da shugaban ƙungiyar Dr. George Ibong da kuma Dr. Abon Efon, babban sakataren koli, wanda suka sanya mata hannu. Ƙungiyar ta bayyana damuwa kan matsalar rashin biyan albashi na tsawon watanni 6 ga likitoci da aka ɗauka tun shekarar 2023, sai kuma rashin biyan kuɗin alawus da jinkirin ƙarin matsayi da ci gaba da rage albashin mutane ba tare da ƙa'ida ba. Haka kuma sun kuka kan rashin ɗaukar sabbin likitoci duk da ƙarancin ma'aikata da ake da su a asibitocin yankin birnin tarayya, inda ta bayyana cewa dai matuƙar ba ɗauki waɗannan matakan ba, za ta ci gaba da gudanar da wannan yajin aiki. Yayin da ta kuma yi kira ga gwamnatin tarayyar Najeriya da ta duba waɗannan muhimman batutuwa da ta gabatar mata domin kawo ƙarshen wannan yajin aiki da ta tsinduma. To daga ɓangaren siyasar Najeriya kuwa, gwamnatin jihar wato Neja ta Umar Bago ya ce babu yiwuwar mulki ya koma arewa a zaɓen shekarar 2027. Yana mai jaddada cewa dai shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu na da ikon kammala wa'adin shi na shekaru 8 a kan karagar mulkin ƙasar. Da yake magana a wani shirinsa na siyasa, wato Bago ya bayyana kansa a matsayin darakta janar na kamfen ɗin shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu a zaɓen da ke tafi. Kuma inda ya bayyana cewa dai a shelkwatar wato jihar za ta kasance wato wajen da za a gudanar da yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasar, inda ya ce dai tsarin karɓa-karɓa ya taimaka wajen tabbatar da daidaito a siyasar Najeriya. A don haka duk masu neman dawo da mulki a arewa yanzu ba su da gaskiya. Gwamnan ya ƙara da cewa dai matasa a yankin arewacin Najeriya na goyon bayan shugaba Bola Ahmad Tinubu, kuma jihar Neja za ta kasance za ta tunkari ko kuma za ta jagoranci zaɓen na shekarar 2027. Bago ya kuma kare manufofin gwamnatin Bola Ahmad Tinubu, inda ya ce cire tallafin man fetur ya ceci kuɗaɗen da ake karkatarwa zuwa amfani wato na ƙashin kai. Yanzu kuma ana amfani da su wajen ayyukan raya ƙasa waɗanda ake ganin su a ƙasa. Tanan kuma sarkin Kano na 16 Muhammad Sanusi na biyu ya buƙaci matasa da su jajirce su karɓi ragamar shugabancin Najeriya, inda ya bayyana cewa dai Najeriya ba ta yi sa'ar shugabanni na gari ba a tsawon lokaci. Yana mai cewa yawancin shugabannin ƙasar masu rauni ne. Sarkin ya kuma bayyana kyakkyawan shugabanci a matsayin muhimmin abin da zai ceto Najeriya daga halin da take ciki, wanda ya kira na rashin sa'a. Da yake jawabi a taron adabi na duniya na jihar Kano waɗanda aka gudanar a birnin jihar, masanin tattalin arzikin ya bayyana cewa dai ɗabi'ar yawancin bashin Najeriya za ta yi wato mummunar illa ga tattalin arzikin ƙasar wato na tsawon lokaci. Sarki Sanusi ya kuma bayyana cewa yawan bashin da ake bin Najeriya ya haura aƙalla naira tiriliyan 150, inda ya ce zai yi farin cikin ganin an yi amfani da kuɗaɗen amfani a wajen ilmantarwa da matasa da kuma samar musu da ayyukan yi. Haka kuma ya bayyana cewa dai cire tallafin man fetur da gwamnatin tarayyar Najeriya ta yi shine mafi alkhairi. Yana mai cewa dai da gwamnati bata cire tallafin man fetur ba, da tuni Najeriya tana cikin wani mawuyacin hali. Inda ya bayyana cewa dai abin damuwar shine a ɓangaren man shine yadda ake ba da aikin tace man fetur ga matatun mai na ƙasashen waje. Gwamnatin jihar Kano ta buƙaci ƙungiyoyin farar hula da su ƙara jajircewa kan fafutukar da suke wajen kare muradan talakawa a Najeriya. Mataimakin gwamnan jihar Kano, Comrade Aminu Abdulsalam ne ya bayyana haka, Yayin taron kwanaki 2 da gwamnatin jihar ta shirya domin haɗa ƙarfi da ƙarfe da ƙungiyoyin farar hula kan yaƙi da matsalolin da ke damun al'ummar jihar. Gade ƙarin bayani.
Ƙungiyoyin fararen hula ƙungiyoyi ne da ke fafutuka wajen kare muradan talakawa a duniya, inda a wasu lokutan suke fuskantar rashin jituwa da gwamnati sakamakon yaƙin da suke yi wajen kare muradan talakawan. Wannan ta sanya gwamnatin jihar Kano ta haɗa ƙarfi da ƙarfi da ƙungiyoyin domin kare muradan talakawa. Da yake bayani, mataimakin gwamnan jihar Kano Comrade Aminu Abdulsalam ya bayyana muhimmancin haɗaka tsakanin gwamnati da kuma ƙungiyoyin fararen hulan.
Duka ƙungiyoyin nan an kafa su ne da buri na ba da kariya, na kai tallafi, na ba da gudunmawa ga wasu waɗanda ba za su iya maganta wa kansu wannan ba. Wasu za su ce transparency in governance. Wasu ke yi komai za a yi na gwamnati a yi shi fai da fai, kowa ya san me ake ciki. Wasu suna kula da haƙƙin yara mata na ilimi, a hana su talla, a hana cin mutuncinsu, a hana keta haddinsu.
A nasa ɓangaren, kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kano Ibrahim A. Wayya ya bayyana cewa ta irin waɗannan tarukan ne za a ƙara haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen daƙile matsalolin da ke addabar talaka.
Jawo ƙungiyoyi masu zaman kansu shine jawo ƙoƙarin ka ba da dama ka buɗe duk wani abu da mutane suke so ka buɗe. Akwai jihohi da ba su yarda su yi aiki da ƙungiyoyi masu zaman kansu kai tsaye ba saboda ba sa son bankaɗe bankaɗe. Amma mu a gwamnatin jihar Kano ba abin da muke gudu, ba kuma wani abin da muke ɓoyewa. Shi yasa muka jawo ƙungiyoyi masu zaman kansu kuma muke daɗa aiki da su, kuma muke daɗa ƙoƙarin ɗabbaka alaƙar da take tsakaninmu da su na tabbatar da cewa an yi aiki tare, domin shawarwarinsu da wasu abubuwa nasu na ƙwarewa zai taimaka wajen tabbatar da cewa an ci gaba da yin mulki, an ci gaba da shugabanci don ci gaban al'ummar jihar Kano.
Yayin da a nasa ɓangaren shugaban ƙungiyar farar hula na jihar Kano Dr. Auwal Halilu, inda ya bayyana gudunmawar da za su bayar wajen ganin cewar an kawo ƙarshen matsalolin da ke addabar al'ummar jihar.
Daga gefen mu kaga mu muke ta'ammali da manya-manyan ƙungiyoyi na duniya, za mu fito musu da asalin abin da yake addaba ko damuwar mutanen jihar Kano daga fanni daban-daban. Na biyu kuma mu nusar da ita kanta gwamnati abubuwan da ya kamata ta yi da ya shafi harkan ilimi. Mu ma kanmu mu tunatar da kanmu mu fahimta cewa akwai ayyukan da ya kamata mu yi a jihar Kano na bibiya cikin girmamawa da ladabi.
Taron dai ya mayar da hankali ne wajen haɗa ƙarfi da ƙarfe da ƙungiyoyin farar hula da kuma gwamnatin jihar Kano domin mayar da hankali kan tunkarar matsalolin da ke addabar al'ummar jihar Kano, musamman na faɗan daba da ƙwacen wayoyi. Aliyu Musa Aliyu, labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.
Canan kuma a wani mataki na yaƙi da ambaliyar ruwa da kwararowar hamada a Najeriya, rundunar kishin jihar Kano ta sa ɗan bar da shan bishiyoyi aƙalla kusan miliyan 22 a ƙananan hukumomi 44 na jihar Kano. Da yake kaddamar da shirin dashen bishiyoyin a ƙaramar hukumar Rano, shugaban rundunar Janar Ibrahim Sani Yakasai ya ce baya ga magance hamada, dashen bishiyoyin kuma zai taimaka wajen ƙara tallafawa mutane wajen bunƙasa tattalin arzikin ƙasar. Gade ci gaban wannan rahoton.
Ƙwararru a fannin yanayi na alaƙanta yawaitar ambaliyar ruwa da kwararowar hamada da kuma yawan zafin da al'umma ke fuskanta da matsalar sare bishiyoyi da kuma amfani da makamashi mai gurɓata muhalli da mutane ke yi. Wannan ta sanya rundunar kishin Kano ta himmatu wajen yaƙi da wannan matsalar ta hanyar dashen bishiyoyi a faɗin jihar.
Mun zo Rano mun ƙaddamar da shukar bishiya na tattalin arziki da kuma waɗanda za su ba da inuwa, wanda za su ba da inuwa a masallatai, makarantu, kasuwanni da hanyoyi, sannan kuma waɗanda na tattalin arziki a ganduna. To abin da muka ƙaddamar kenan don mu fara samawa kanmu yanda za mu tsaya akan kafafunmu. Kuma mun yi wannan akan gwaji, za mu yi kuma babban gagarumin dashe bayan an yi girbi. Za mu zo mu shuka kamar bishiyoyi 5,000 da farko, sannan sai mu ci gaba. Nan muna so a Kano kowace lokacin gamin mu samu mu ga mun shuka bishiyoyi 500,000, wato bishiyoyi miliyan 22 kenan.
Shugaban rundunar kishin jihar Kano kenan, Janar Ibrahim Sani Yakasai, inda ya ce dashen bishiyoyin a ƙaramar hukumar Rano wani somin-taɓi ne na ƙoƙarin da rundunar ke yi. Yayin da mai martaba Sarkin Rano Dr. Muhammad Isa Umar Autan Bawo ya yi kira da al'umma da su himmatu wajen kula da rainon dashen.
Ya kamata a samar da kwando wanda an sa musu to za su sami kariya daga cire su ko lalata su ko dabbobi da sauransu. Muna kira shugaban karamar hukuma da 'yan majalisunmu, to Allah a shigo ciki a taimaka a ba da haɗin kai mu raya al'amuran da aka zo mana da su.
Babban mai baiwa gwamnan jihar Kano shawara kan kula da burtali Idris Tela Ɗan Damala ya ce a shirye gwamnati take da ta haɗa hannu da wannan runduna domin yaƙi da kwararowar hamadar.
Ya yi alkawarin dama in Allah ya so da za a ba su kariya da tasigogi daban-daban. Na farko dai, duk inda aka dasa bishiyar za a yi ƙoƙarin ɗaukar ma'aikata wanda za su kula da gurin. Kaga a nan in Allah ya so da ba wani hanya ko wata abin nan da za a encouraging ɗin ko a ciru ko abin nan ɗin dai ga su nan da sauransu.
Rundunar dai ta yi iƙirarin cewa kishin al'ummar jihar Kano da kwaɗayin samar da zaman lafiya su ne abubuwan da ta fi sa a gaba. Aliyu Musa Aliyu, labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.
Canan kuma iyayen matashin nan mai suna Nura Abubakar da ya rasu sanadiyar sassara shi da wasu matasa suka yi saboda ya yi musu magana bayan sun ƙwace wayar wata budurwa. Sun buƙaci mahukunta da su yi adalci wajen gano waɗanda ke da ake zargi tare da hukunta su. Wannan lamarin ya faru ne dai a ranar Asabar da magarba lokacin da aka yi dawowa wato daga zagayen Takutaha a cikin unguwar Kwanar Goda a karamar hukumar birni ta jihar Kano. Abokin aiki Mujahid Wada Musa na da cigaban wannan rahoton.
Ana ci gaba da samun burbushin matsalar kwacen waya da faɗan daba a cikin birnin Kano duk da matakan da hukumomin tsaro suka bayyana cewar suna ɗauka. Alhaji Umar shine mahaifin Nura Abubakar, ya ce matasan sun fara ɗan nasa ne da sara bayan ya nuna musu rashin jin daɗin sa kan yadda suka tare hanya suna kwacen wayoyi, amma hakan bai yi musu daɗi ba har suka halaka shi.
Ya fito ina kallon waɗansu yara sai suka kwaci waya. Sai kwaci waya, sai yi musu magana, ce kai ya zan ƙwace wata yarinya waya, ku ba ta wayar. Daga wannan sai suka zo sai suka zagaye su su huɗu. Ya yi nan ya kauce sai suka tare shi nan, ya yi nan ya kauce suka tare shi nan, har wajen su uku sai faɗi. Tsallake zai can sai faɗi. To yana faɗuwa dama ɗaya da adda a hannunsa sai fara sararsa a wuya. Sai yadda shi. Su su uku ne kowanne sai ya sa makami dama suna gindinsa, kowanne ya dinga buga masa. Sai ya gama buga masa sai ɗayan ce ku zo mu tafi, ai ba zai tashi ba, mun riga mun kashe shi, ba zai tashi ba. Shi ne ina zaune a nan sai aka shigo da yara jingim. Suka tun daga can shi sai ana ihu ana cewa an kashe Nura, an kashe Nura. To muna zaune a nan muna sallah sai na tashi na zauna na ce wani Nura, saboda na san ina da Nura. Sai aka ce ɗanka Nura shi aka kashe. Na ce a ina aka ce a Kwanar Dala. Shi ne abin da ya kasance.
Kani ga marigayin mai suna Habibu Abubakar ya bayyana cewa lokacin suna tare da shi kuma matasan sun kai su 20, amma sun gane wasu daga cikinsu.
Mun gane su don har sun zo gida ma su tabbatar da ya mutu suka zo suka tafi.
Su suno ne?
Sun kai su wajen 20, amma mun gane wajen mutum huɗu daga cikinsu. 'Yan ziri ne da 'yan zage, ba abin da ya musu. Yana tsaye kawai, waya suka ƙwata ya yi musu magana, kawai suka zo suka zagaye shi daga nan baya dai suka zo suka sassoka mai wuƙa suka sassare shi dai.
'Yan uwan marigayin sun ce zuwa yanzu ba a kama koda mutum ɗaya ba, amma dai sun shigar da batun ga rundunar 'yan sandan jihar Kano. Mun tuntuɓi mai magana da yawun rundunar SP Abdullahi Haruna Kiyawa don jin martanin su kan kisan matashin, amma dai ba mu samu ji daga gare shi ba. Mujahid Wada, labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.
Canan kuma gurasa na ɗaya daga cikin abincin alfarma a ƙasar Hausa wanda hakan ya sa ta yi suna tun shekaru da dama musamman a jihar Kano. Wanda ta sanya gidan rediyo da talabijin na Muhasa ya nazari a kan yadda sana'ar ta gurasa ke gudana a faɗin jihar.
Abokiyar aiki Zainab Ibrahim Bagwanje ta mana nazari a kan wannan sana'a ta gurasa.
Sarrafa gurasa a nan jihar Kano ta zama tamkar wata babbar alama ta Kanawa, musamman ga bakin da ke shigowa jihar. Hakan ta sa muka ji ta bakin Umma Zubairu da ke sana'ar gurasa, wadda ta bayyana mana irin yadda sana'ar take gudana.
Usulin tarihin gurasa a ƙasar Hausa ai ba ta ƙasar Hausa ba ce. Gurasa daga ƙasar Larabawa su suka kata Najeriya, ta zo ɓangaren arewa, arewa kuma ta zo ɓangaren cikin Kanawa. A Jakara a nan suka sauka wajen Mararraba, a nan gidansu ike, su suka koya wa mutanen ɓangaren gurasa gurasa har ta yaɗa a ƙasar Hausa ta zama abincin Hausawa. Su suka koya wa Hausawa cin gurasa, su suka nuna wa Hausawa yadda ake yin gurasa har ta yaɗu ta zama uwanmu kenan. A ƙarshe abin da zan ce, matasa su riƙe sana'a, duk ƙanƙantar ta kakkare na kai fata Allah ya sa maka albarka. Kakka sa girman kai, duk wanda suka ga ya zama wani da ƙasƙantar da kai ya zama. Shawarar da zan ba matasa maza da mata, kar su raina sana'a.
A gefe guda wasu sun bayyana yadda gurasa take tasiri a gurinsu.
Ita gurasa abinci ce mai kyau, domin da ka ci biredi ma wani lokaci wanda ka zo ka ci gurasa. Saboda in na ci gurasa tana gamsar da ni yanda ya kamata a yanayin tsananin rayuwa da ake ciki. To shine abu daga nan gurasa ana sayan ta daga Kano a tura ta Katsina, Jigawa, Maiduguri, Yobe, Adamawa, Taraba, duk jihohin mu ne na arewa da arewacin Najeriya da kudancin Najeriya.
Ko annabawa ma ai sun ci gurasa, ba ma iya mutane barkatai ba. Gaskiya ne, kuma gurasa dai abinci ce mai kyau, kuma ko ina ka je, dan Katsina ga Zaria ma babu gurasa sai su ce a taho musu da su ita ta Kano ta fi daɗi.
Gaskiya ina son gurasa sosai, especially ma a ce a ci ta da banɗashe haka ko a yi mata miya. Ina ƙaunar gurasa a rayuwata, ko a wajen kari, maimakon in ci biredi to na fi so in haɗa da gurasa in amfani da ita.
A halin yanzu sana'ar ta gurasa na daga cikin manyan matsakaitin sana'o'i a jihar Kano. Zainab Ibrahim Bagwanje, labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.
Labaran duniyar na zuwa muku ne kai tsaye daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan talabijin na Muhasa. Za ku iya kallon labaran mu da sauran shirye-shiryen mu ta adireshin mu na intanet a www.muhasatvr.ng. Haka kuma za ku iya kallon mu a shafukan mu na sada zumunta na Facebook da Instagram da X @muhasatvr. Ko kuma ku sauke manhajar mu ta Muhasa daga Play Store domin kallon mu a dukkanin inda kuke a faɗin duniya cikin sauyi 24 a dakace mu. Tuma da barkamu da dawowa daga ƙasashen ƙetare kuwa, Anthony Jar na kotun ɗaukaka ƙara ta Yamai da ke zama babban birnin ƙasar Nijar ya bayyana wani taron manema labarai cewa an kama tsohon minista Ibrahim Yakubu bisa zargin sa da kashe mutane domin yin tsafi da su. A cewar Ma'azu Umaru, wannan ya biyo bayan wani binciken 'yan sanda kan wani yunkurin kisa a wata unguwa da ke wajen birnin Yamai, wanda ya kai ga kama wanda ake zargi da aikata wannan laifi a birnin Dosso. Wani Muhammadu Nura ne ya bayyana haka ko kuma ya bayyana wa 'yan sanda cewa shi ne ya aikata wannan laifin da kuma wasu kashe-kashe guda shida domin yin tsafi da su a madadin Isa Ali Maiga da kuma ubangidansa Ibrahim Yakubu da Ismail Moru da Karama wato Alhaji Biliya da kuma Isa Saidu Hama. Lauyan gwamnatin ƙasar dai ya ce bayan tantance abubuwan 'yan sandan na ci gaba da bincike tare da ɗaukar masu wato wasu ƙarin matakai da za su iya taimakawa wajen samun cikakken bayanai game da gaskiyar lamari kan wannan abin da ya faru kafin ɗaukar mataki na gaba. Canan kuma ana sa ran tura sabbin rukunin sojojin tsaron Rwanda wato na RDF zuwa jihar Cabo Delgado a arewacin Mozambique domin maye gurbin waɗanda suka shafe shekaru guda suna hidima a ƙasar ta kudancin Afirka. Wata kafar yada labarai ta ƙasar ta rawaito cewa dai shugaban ma'aikatar sojojin ƙasar Janar Vincent da mataimakinsa wato babban jami'in 'yan sanda mai kula da ayyuka wato Vincent Sano Sun yi wa sabon rukunin sojojin bayanan kan aikin a ma'aikatar soja ta Rwanda da ke Gako. Sai dai kuma ba a bayyana adadin sojojin da Janar Vincent zai jagoranta ba, haka kuma bai faɗi ranar da za a sauya rundunar ba. An dai sauya rundunar ne dai bayan Mozambique da Rwanda sun rattafa hannu kan sabuwar yarjejeniya domin ci gaba da haɗin gwiwar soji wajen yakar 'yan ta'adda a Cabo Delgado. Rwanda ta fara tura sojoji akalla guda 1,000 na RDF da 'yan sanda zuwa Mozambique a watan Yulin shekarar 2021 da ta gabata domin yakar 'yan bindiga waɗanda suka tilasta rufe wani babban aikin iskar gas na kamfanin Faransa wato Total Energy wanda ake gudanarwa a ƙasar. To daga yankin Gabas ta Tsakiya kuwa, ɗimbin Falasɗinawa na ci gaba da tserewa arewacin Gaza a daidai lokacin da dakarun Isra'ila suka zafafa kai har-hare da nufin ƙwace iko da birnin. Isra'ila na kallon yankin dai a matsayin tungar ƙarshe da mayaƙan Hamas suka ƙi wato suka yi kaka gida. Abinda ta ce ya sa dakarunta suka ƙaddamar da muggan har-hare a ciki da wajen ƙasar. A wasu hotunan da kamfanin dillancin labarai na AFP ya wallafa, ana iya ganin yadda dogon layin motoci da matafiya a ƙasa ke ƙaura zuwa kudancin wato birnin na Gaza. A wani rubutu da ya yi a shafinsa na ex Prime Minister ƙasar Benjamin Netanyahu ya tabbatar da shirinsa na kakkaɓe ragowar jagororin mayaƙan Hamas da ya zarga da haifar da cikas a ƙoƙarin sakin gwamman Yahudawa waɗanda ƙungiyar ke ci gaba da riƙe da su. Wannan dai na zuwa ne a yayin da sakataren fadar gwamnatin Amurka Marco Rubio ke ziyarar aiki a Isra'ila, inda ya jaddada kyautatar alaƙa da ke tsakanin ƙasashen guda biyu a wani yanayi waɗanda ƙasashen Faransa da Birtaniya da Spain ke nuna goyon bayansu na a baiwa wato Falasɗinawa cikakken 'yancin kai. Canan kuma Amurka da China sun shiga rana ta biyu ta tattaunawar kasuwanci a Spaniya yayin da wa'adinta ke tilastawa kamfanin TikTok neman matsayi ko kuma a haramta shi a Amurka waɗanda ke ci gaba da gudana. Ministan kuɗi na ƙasar Scott Bessent da kuma mataimakin Prime Minister China wato He Lifeng su ne suka jagoranci wannan tattaunawar da aka yi, inda ake sa ran dai tattaunawar za ta kawo ƙarshen rikicin kasuwanci tsakanin ƙasashen guda biyu masu mai ƙarfin tattalin arziki a faɗin duniya. Ana sa ran dai wa'adin dakatar da TikTok a Amurka wanda zai ƙare a ranar Laraba zai sake samun ƙarin lokaci, yayin da shugaba Donald Trump wanda a baya ya nemi a hana TikTok yanzu kuma ya sauya matsayinsa kan batun bayan wato shaharewar wadda ta karu a TikTok a lokacin zaɓen shekarar 2024 da ya gabata. Inda ma dai fadar ta White House ta kaddamar da shafin TikTok na hukuma a watan Agustan da ya gabata. To daga fagen wasanni kuwa bar mu je ga Mubarak Ibrahim Mandawari domin jin yadda take wakana a wannan ɓangare.
Daga fagen na wasanni, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Jamus ta lashe gasar Euro Basketball ta nahiyar Turai bayan da ta doke ƙasar Turkiyya da ci 88 da kuma 83. Daga gasar NPFL kuwa, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barau FC na ci gaba da yin rashin nasara, yayin da a jiya aka doke ta da ci 2-0 a hannun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ikorodu City. Yayin da ɗan wasa Ahmed Musa shine ya ba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars nasara a karan farko a filin wasa na Sani Abacha a jiya Lahadi. Yanzu haka dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Enyimba International ita ce kan gaba a teburin gasar ta NPFL. Daga nahiyar Turai kuwa, mai horaswa Ruben Amorim ya bayyana cewa ya fi magoya bayan Manchester United shiga cikin damuwa. Wannan na zuwa ne bayan da ƙungiyar ta Manchester United ta yi rashin nasara a wasan da ta fafata da Manchester City a jiya Lahadi. Sai dai Amorim ya ƙara da cewa wannan ba zai sa ya canza salon da yake koyarwa ba. Daga ƙasar Sifaniya, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta yi nasara a wasa na huɗu, wanda hakan ya tabbatar da ita a saman teburin gasar ta La Liga. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona kuwa babu Lamine Yamal babu matsala, domin kuwa ƙungiyar ta doke Valencia da ci 6-0 a daren jiya Lahadi. An yi ruwan kwalakwalai a ƙasar Italiya tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus da Inter Milan, kuma a ƙarshe Juventus ɗin ita ce ta samu nasara da ci 4-3 akan Inter Milan. Mubarak Ibrahim Mandawari daga fagen wasanni.
Tumadalla, da wannan ne muka kawo muku ƙarshen labaran namu na wannan lokaci, sai dai kafin mu sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu da kuka ji tun da fari. Kun ji dai cewar sarkin Kano na 16 Muhammad Sanusi na biyu ya buƙaci matasan Najeriya da su karɓi ragamar shugabancin ƙasar.
Kun ji cewar gwamnatin jihar Kano ta shawarci ƙungiyoyin farar hula da su tashi tsaye kan fafutukar kare muradan talakawan Najeriya. Haka kuma mun labarto muku cewar gwamnatin jihar Neja ta Umar Bago ya ce babu yiwuwar mulki ya koma arewacin Najeriya a zaɓen shekarar 2027 da ke tafi.